Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Aminatar Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi wani taron gaggawa da manyan jami'an tsaro na ƙasa dangane da abin da ya shafi tsaro a Najeriya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce tana da masaniya a sauya kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN zai yi. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ƙaddamar da motoci a jihar don sauƙaƙa fannin sufuri. Hukumar hana fasa ƙauri a Najeriya Kwastam ta kama kayayyaki masu yawa a shiyar Kaduna. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni kuma domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafi da su. A yau muna Litinin 5 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoba shekara ta 2022 miladiya. Kanin labaran ku saurara, sai ku gyara zama kuma in za ku ji cikakken labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci wani taron gaggawa da manyan hafsoshin tsaro na ƙasa akan lamarin tsaro. Kamar yadda mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin sadarwar zamani Buhari Sallau ya sanar a shafinsa na Facebook. Taron ya gudana ne a safiyar yau Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ana sa ran za su sake bita da kuma ƙarfafa lamarin tsaro a ƙasar nan. Idan za ku tuna, ofishin jakadancin Amurka ya yi gargaɗi kan yiwuwar kai hare-hare a wasu yankunan babban birnin tarayya Abuja. Hakan ya haifar da tsaro fargaba tsakanin al'umma domin ƙasashen Amurka da Birtaniya sun shawarci 'yan ƙasarsu da su bar Abuja. Sai dai kuma da take martani kan lamarin, hukumar DSS ta buƙaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu amma su zama masu lura. A wata sanarwar da kakakinta Dr. Peter Afunanya, DSS ta shawarci 'yan Najeriya da su yi taka-tsantsan, sai dai ta bayar da tabbacin cewa za ta yi aiki tare da sauran hukumomin tsaro don tabbatar da zaman lafiya. Hukumar ta buƙaci 'yan Najeriya da su sanar da hukumar bayanai da ke da nasaba da barazana ko ayyukan da ba su yarda da shi ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa yana da masaniya akan sauya fasalin wasu kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN zai yi. A cewar shugaban ƙasar Najeriya za ta amfana matuƙa da wannan yunƙurin da bankin yake. Ya ƙara da cewa baya tunanin watanni 3 da aka baiwa mutane su canza kuɗin ya yi kaɗan. Shugaban ya ce masu kuɗin haram da suka binne cikin ƙasa su ne suke tsoro, amma ma'aikata, 'yan kasuwa masu kuɗin halak ba za su fuskanci wata matsala ba. A jawabin da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce Buhari ya bayyana hakan a hirar da ya yi da 'yan jarida a fadarsa. Shugaba Buhari ya sanar ranar Lahadi ya bayyana cewa shirin da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi na fitar da sabon samfurin Naira yana goyon bayansa kuma ƙasar nan za ta amfana da hakan. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ƙaddamar da motoci don sauƙaƙa fannin sufuri a jihar. An ƙaddamar da shirin a ranar Lahadi a Kano. Gwamna Ganduje ya ƙaddamar da motocin bas guda 100 da taxi guda 50, inda ya ce aikin zirga-zirgar ababen hawa na da nufin magance ƙalubalen sufurin da ke kan hanyar Jogana 'Yan Kura zuwa Janguza. Motocin bas guda 100 da motoci guda 50 da aka yi wa fentin kore da ratsin fari tare da rubuta Kanawa Bus Service za su fara aiki nan take. Da yake nasa jawabin, Gwamna Ganduje ya ce gine-gine da kuma faɗaɗa hanyoyi da dama, samar da gadar sama da ta ƙarƙashin ƙasa da sauran ababen more rayuwa da dama ana ganin sun zama wajibi ga birnin na kasuwanci da masana'antu. Ya ce don tabbatar da ingantacciyar fa'ida mai ɗorewa ya saka hannun jari da kayan aikin sufuri, ana buƙatar samar da ingantaccen tsarin zirga-zirgar jama'a wanda zai dace da jihar Kano. Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa hukumar bas ta Kanawa za ta fara aiki ne a kan tuƙin Jirgi tare da manyan motocin bas guda 100 da aka siyo akan kuɗi naira biliyan 2.5. Za a gudanar da hidimar ne ta hanyar kamfanoni masu zaman kansu don tabbatar da inganci da gudanar da aiki mai inganci akan haɗin gwiwar gwamnati da masu zaman kansu. Gwamnan ya ce za a samar da ƙarin bas guda 200 a cikin kasafin kuɗin shekara mai zuwa don rufe sauran hanyoyin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayoyin ko kuma abubuwan da suke faruwa a yankunan ku. 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Arewa Consultative Forum reshen jihar Kano ta yi alƙawarin kafa gidauniyar taimakon kuɗin makarantu ga 'yan jihar da ba za su iya biyan kuɗin makarantu na makarantun gaba da sakandare ba. Sabon shugaban ƙungiyar Dr. Zura Faruk Gwani ya bayyana hakan a Kano yayin jawabin amincewarsa, inda ya ce wannan hukuncin ya zama dole saboda gwamnati na kusantar da fannin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa sabbin shugabannin an zaɓe su ne babu abokan hamayya a taron shekara-shekara da suka yi a Kano. Sabon shugaban ya ƙara da cewa ƙungiyar za ta nemi 'yan takarar gwamna daga jam'iyyar siyasa daban-daban don jin tanadinsu a kan ilimi, kiwon lafiya, tsaro, nima da ƙarfafa matasa da mata. Kamar yadda ya ce, sabbin shugabannin za su fifita fannin tsaro don taimakawa hukumomin tsaro da ƙungiyoyin da kai wurin yaƙi da dukkan laifuka yayin rantsar da sabbin shugabannin. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Janar Halliru Aƙilu mai ritaya, ya yi kira gare su da su tabbatar da amanar da aka ba su. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kadarorinsa bayan ya ci gaba da fuskantar matsi daga 'yan ƙasar. Yayin da yake jawabi wajen ƙaddamar da littafin ƙungiyar NAPOC a Abuja, Tinubu ya bayyana cewa yana da gidajen gas biyu a birnin London. A cewar tsohon gwamna na jihar Legas, matarsa Remi ita ce ke kula da gidajen man, wanda daga bisani ya siyar da su domin ɗaukar nauyin rusasshiyar jam'iyyar National Democratic Coalition (NADECO). Bayanin Tinubu kan tushen arzikinsa na zuwa ne daidai lokacin da ake raɗe-raɗin cewa tsohon gwamnan ya yi wasu badakaloli kafin a san shi a matsayin ɗan siyasa. Da yake ci gaba da jawabi, Tinubu ya bayyana cewa shi ya ɗauki nauyin NADECO tare da Alfa Ruwani, duk da cewar ya daɗe da mayar da hankali wajen zuba jari a kasuwanci daban-daban kafin ya shiga harkar siyasa. Hukumar Kwastam ta Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce ta ƙwace kayayyaki daban-daban har guda 132 da aka yi fasaƙaurinsu da darajar kuɗinsu ya kai naira 690,821,657 a cikin kwanaki 60 da suka gabata. Shugaban hukumar da ke kula da shiyar Kaduna da sauran makwabtakan, Albashir Hamisu, wanda ya bayyana hakan a wata ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan baje bikin kayayyakin da aka ƙwace daga jihohin yankin. Shugaban ya yaba wa rundunar sojin Najeriya bisa gudunmawar da suka ba su wajen samun nasarar bankaɗo masu fasa ƙaurin. Ya ce duk da cewa masu fasa ƙaurin suna amfani da Ƙwarewa, amma duk da haka hukumar kwastam takan iya gano su, kuma ya zata za ta ci gaba da ƙwace kayayyakin da su har sai sun daina yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Kayayyakin da aka kama sun haɗa da dilar kayan gwanjo 758 da buhunhunan shinkafa 749 ta ƙasar waje da wasu ƙananan buhunhunan shinkafar ƙasar waje 65 da katan 533 na taliyar ƙasashen waje da makaroni da kuma katan 473 na kayayyakin magunguna na ƙasashen waje. Sauran kayayyakin sun haɗa da fakiti 70 na tabar wiwi da jarka 159 na man gyaɗa da buhuna 47 na takin ƙasashen waje. Sannan kuma ya kama gwanjon tayoyin mota guda 445 da jarkunan man fetur 221 25 litres da katan 116 na takalman mata na ƙasashen waje da harkar man gyaɗa guda 10. Haka kuma an baje kolin motoci guda 24 da suka haɗa da guda huɗu da aka yi amfani da su wajen jigilar kayayyakin da kuma motocin hawa 20 da katan 14 na man gyaran jiki na ƙasashen waje da katan 12 na tabar sigari da buhu 39 na gwanjon takalma da buhu 2 na gwanjon jakunkuna. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran yau ya zo muku a madadin Etan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da ta sada da ku Khadija Ahmad Tahir, sai da na karanto Amina Tarmamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.